إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazud Da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da ranar 14 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1445, ya yi daidai da 29 ga watan 10, 2023 miladiya, don ci gaba da karatun wannan littafi namu mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake magana akan tsayuwa akan addinin Allah kamar yadda ya umarni, wanda Allah ta'ala ya ce: "Wastaqimu ilaihi wastaghfiruh", kuma ku tsayu zuwa gare shi ku nemi gafaransa. Aka cewa annabi: "Fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak", ka tsayi kamar yadda aka umarce ka da kuma duk wanda ya tuba tare da kai. To abin da littafin yake karantarwa kenan, yadda za a yi ka samu wannan tsayuwar, ka samu wannan istiqamar akan Alkur'ani da Sunna. Littafi ne wallafar hamshakin malamin nan Abul Abbas, Shekul Islam Abul Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam bin Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 14 a cikin jerin karatuttukan wannan littafi. Muna kan gabar da yake magana akan saɓani. Muna cikin fasali da yake magana akan saɓani, faslun fi fiqh al-ikhtilafi wa asbabihi wa adabihi, fasalin da yake magana akan fiqhun saɓani da sabubbansa da kuma ladubban saɓani. Saɓani wani abu ne da ya zama dole a cikin al'umma, domin dole ne su zauna tare. Haka Allah ya tsara halittar, ba za ka iya ƙauracewa ba, bal ma ƙauracewar wani abu ne da ya saba wa musulunci. Mutum ya yi i'tizali, ya ƙaurace, ya koma gefe, wani abu ne da ya saba wa musulunci. A karatunmu na Alfurqan akan wannan gabar muka yi karatu a darasin ƙarshe, irin masu ƙauracewa jama'a su koma cikin daji, su shiga kogo da nufin ibada. Wannan shi yake janyo shedan yana ribatar su, saboda sun ƙauracewa jama'a, sun ƙauracewa al'umma, sun ƙauracewa ibadodi da Allah ya ce a yi su cikin jama'a. To sai shedanu su ribace su, su batar da su, sannan su yi amfani da su su batar da al'umma. Zama cikin al'umma shine abin da aka shar'anta. Har ma annabi yake cewa mumini da zai abin nan da yake cakuduwa da mutane, yake haƙuri akan cutarwansu, shi ya fi alkhairi fiye da wanda baya cakuduwa da mutane, baya alkhairi akan abin nan, baya haƙuri akan cutarwansu. To tunda dole za a zauna tare, sannan kuma Allah ya yi mu al'umma ce ko kuma halitta ce mai mabambancin ra'ayi da tunani. Tunanin wani ya fi na wani, ra'ayin wani ya fi na wani, hankalin wani ya fi na wani, imanin wani ya fi na wani, da sauran wasu abubuwa irin wannan. To za a yi ta samun saɓani. To saɓanin akwai wanda yake saɓani ne amma baya haifar da tarzoma, baya haifar da ƙiƙi juna, baya haifar da gaba. Irin saɓani da shugabanni a imma suka yi ɓangaren abin da ya shafi ijtihadi cikin abubuwa da ya shafi furu'a, matsaloli na ilimi, a samu sun yi saɓani, amma kuma saɓanin baya janyo ƙiyayya da gaba, saboda saɓani ne da aka yi shi bisa haƙƙi, ikhtilafun ne sa'ir wanda aka yi shi bisa haƙƙi. To amma kuma sai aka samu wasu nau'uka na saɓani Wanda yake akwai albaghiyu a ciki, nau'ukan saɓani wanda yake akwai zalunci, akwai zalunci da wuce iyaka a ciki. To idan aka samu saɓanin, sai ya zamo cikin wanda suka saba wani ya bar gaskiya, wani kuma yana kan gaskiya. Wannan sai ya haifar musu da saɓani. Rashin haƙuri kuma sai ya haifar musu da ƙiyayya, har su kai ga kafirta juna, har su kai ga yaƙar juna. To wannan ya samo asali ne saboda rashin kiyaye dokokin Allah guda biyu, kamar da Ibn Taymiyyah zai faɗa can gaba cewa duk inda kaga an samu fitina don saɓani wanda zai haifar da yaƙi na fitina, duk inda kaga ya faru, ya ce to ɗayan biyu ne ya janyo shi, ko dai barin gaskiya ko kuma barin haƙuri. Kuma abubuwa ne guda biyu da Allah ya yi umarni da yin su, bin gaskiya da kuma yin haƙuri. Shi yasa Allah ya yabi, ko kuma Allah yake cewa duk ɗan adam yana cikin hasara sai wanda suka yi istiqama, allazina amanu wa amilus salihati, su ne wanda suke kan istiqama. Sannan wata wasau bil haqqi wata wasau bis sabr, suke ma junansu wasiya da gaskiya, a tsaya akan gaskiya. Sannan suke wa junansu wasiya da haƙuri. To da zarar an bar gaskiya ko aka bar haƙuri, ɗayan barin ɗaya daga cikin biyun ko kuma barin biyun shi ke janyo saɓanin da yake haifar da fitina. Ko dai zama wani ya bar gaskiya, wani kuma yana kanta, ko kuma duka an bar gaskiyar, to sai a samu saɓani. Ko duka biyun sun bar gaskiya, to sai su samu saɓani tsakaninsu, ko ɗaya yana kan gaskiya, ɗaya ya bar gaskiya. Sannan kuma idan aka samu wannan kuma sai ya zamo an samu rashin haƙuri, domin ko da an samu albaghiyu, abu na farko da aka yi umarni shine haƙuri. A yi haƙuri, a bi matakin sulhu da tattaunawa da jan hankali da sauransu. To idan waccan ɗa'ifa da bata kan gaskiya ta yi zalunci a kan ɗayar, bayan an yi ƙoƙarin a sulhunta a daidaita, to lokacin ne yake ba da damar a yaƙe ta don a kawar da fitinar ta na ta'addanci a kan ɗayar. Wannan shine karatun da muka yi a karatun da ya gabata. Don haka Ibn Taymiyya a siyaƙin da muke karatu shine inda yake cewa al-ikhtilafu sa'iq la yujibu al-iftiraq, wato duk inda saɓani yake, inda saɓani ne sa'iq, to baya wajabta rabuwa, baya wajabta abin nan saɓani, baya wajabta rabuwar kawuna. Sannan muna kan gabar da yake cewa samun albaghi min imamin aw ta'ifa, a samu wani abu na zalunci daga shugaba ko wata ta'ifa, wannan la yujibu qitaluhu, wato mujarradin samun albaghi din baya wajabta yaƙar su, bal la yubihuhu, bal ma baya halatta a yaƙe su, sai an bi matakai da ya akwai matakan da ya dace wanda ya kamata a fara bi tukunna, sai fa idan su suka kawo farmaki. Amma samun albaghi din a karan farko, wannan ba shi ke sa baya wajabta a yaƙe su, bal ma baya halatta haka, sai an bi matakan da shari'a ta ce. To bayan ya kawo dalilai akan wannan, ba za mu iya maimaita abin da muka karanta ba, sai muka zo kan gabar da yake cewa falihadha nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an qitalil a'imma. Nan muka tsaya ko? Yace shi yasa annabi ya hana a yaƙi shugabanni, a yaƙi a'imma, jagorori, in kana fihim zulmun, idan ya kasance an samu zalunci a cikinsu, shugabanni ne suna zalunci, to annabi ya hana a yaƙe su. Me yasa? Yace li anna qitalahum fihi fasadun a'zamu min fasadi zulmihim, saboda yaƙar su akwai fasadi da ɓanna a ciki wadda tafi girma fiye da fasadi da ɓannar da take cikin zaluncinsu. Zaluncinsu shi ma fasadi ne, ɓanna ce, amma yaƙar su zai haifar da wani fasadi da ɓannar da yafi wadda yafi wato fasadin da yake cikin zaluncinsu. Wani daga cikin magabata yake cewa shugaba ya yi shekara 40 yana zalunci, shekara 40 yana zalunci, ya murɗa wancan, ya cinye dukiyar wancan, ya handame dukiyar ƙasa, ya yi kaza, ya yi kaza, ba kwalta, ba titi, ba wane ne, duk abubuwan da muke ta kuka da shi ɗin nan dai. Shekara 40 ana fama da wannan ko sama da haka, amma dai akwai shugaban da ya ce to wannan ya fi sauƙi Fiye da a samu awa 24 ko awa 1 ne ya faɗa ko 24 ne ba tare da shugaba ba. Mana duk yadda ya lalace, to samunsa ya fi rashinsa. To kaga a duk lokacin da aka ce za a masa tawaye, a yi ƙoƙarin hamɓarar da shi, a yi ƙoƙarin kaza ta hanyar yaƙarsa, to fitina ce za ta auku. Ɓannar da za ta faru a cikin awan nan guda ko awan nan 24 na rashin shugaba ko lokacin da ake ƙoƙarin kawar da shi, ta fi wadda ya yi a cikin shekaru 40 ɗin nan da yake zalunci. Wannan kuma abu ne da ya faru a waƙi'i, mun gani a zahiri. Duk inda aka yi ƙoƙarin kawar da shugaba da ƙarfi, to sai kaga fitinar da za ta biyo baya ta fi wadda aka je magancewa. To wannan shine abin da annabi ya hango ya hana wannan. Nan ya sa lamba ƙasa, ya ce unzur ma qabla abin nan alhamishaini, ka duba abin da yake kafin abin nan, kafin hamish guda biyu da suka gabata a baya. Haka ne ko? Abin da yake kafin hamish guda biyu da ya gabata shine can inda yake cewa hadhihi aqidatu salaf a takardar da ta gabata. Takardar da ta gabata cewa ya ce wa hadhihi aqidatu salaf fi adam al-khuruj ala al-hukam. Kun gani a lamba ta biyu a shafin da ya gabata. Ban san ba in kun lura. Shafin da ya wuce, ka koma baya, shafin da ya wuce, ka duba lamba ta biyu daga ƙasa. Wa hadhihi aqidatu salaf fi adam al-khuruj ala al-hukam. Ce wannan kuma ita ce aqidan salaf wajen rashin halaccin yin khuruji akan shugabanni. Yace wanzur hadisa Huzaifa fi sahihaini, ka duba hadisin Huzaifa a Bukhari da Muslim, inda ya ce isma wa ati' walau akhadha malaka wa daraba dhahraka. Ka saurari shugaba, ka yi da'a ko da ko ya kwaci dukiyarka ya daki bayanka. Yace wa yamurru zalika min al ahadith allati ta'muru bis sam'i wat ta'a. Shine hamish din da yake cewa ka duba wannan faqara din. Yanzu mu ci gaba. Yace unzur ma qabla al hamishaini, wace wa inda Muslim. Yace kuma haka a wajen Imamu Muslim a cikin Sahihu Muslim a juzi na 8 shafi na 185 fil imara, kitab al imara, babu wujubil inkari ala al umara'i fi ma yukhalifu shar. Babin haka ya buɗe babin fi ma yukhalifu shar wa tarki qitalihim ma sallu wa nahu zalika, da abin da ya kama da haka, bis sanad an Ummi Salama, hadisin da isnadin sa zuwa ga daga Ummu Salama ko kuma a wajen Ummu Salama, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, annabi na cewa satakunu umara'u, nan gaba za a samu wasu shugabanni, fa ta'rifuna wa tunkirun, wanda za ku san abin da suke yi, ba ku da shubaha akan abubuwan da suke yi, abu ne wanda kun riga kun san matsayinsa, ba ku da shubaha akai. Wa tunkiruna, wasu abubuwa nasu kuma ku yi inkari, ya zama kuna inkarin abin da suke aikatawa saboda kuna da tabbacin cewa ba daidai ba ne. Sai ce faman Arafa bari'a, to dukkan wanda ya riga ya san abin da suke yi, ya fahimci cewa abin da suke yi ɗin nan ga matsayinsa, to kaga shi ba wani abin da zai rikice masa, ba ya da wata shubha saboda ya riga ya sani. Shi yasa mai sharhi Nawawi a can in ka koma yake cewa ma'ana lam yashtabih alaihi, ka koma sharhin da ya a Muslim, ma'anansa lam yashtabih alaihi faqad sara lahu turuqun ila al-bara'ati min ithmihi. Yace ma'anansa wato da a ce faman Arafa, duk wanda ya riga ya sani, ya zama al'amura ba su rikice masa ba, su cakuɗe masa ba, to ya kasance yana da turuq, yana da hanyoyi ila al-bara'ati min ithmihi, zuwa ga kuɓuta daga zunubin wannan laifin da shugaban yake, tunda ya riga ya san abin da shugaban yake yi kuskure ne, kaga shi ya riga ya ba da shubha akai, to ya riga ya samu wato zai kasance yana da hanyoyi da zai kuɓuta daga zunubin wannan kuskure na shugaba. Uqubatihi, ba za a kama shi a yi masa uqubar kuskurensa ba, saboda zai ɗauki mataki, ko dai ya canza da hannunsa, bi an yughayyiruhu bi yadihi, zai canza da hannu, ma'ana ta hanyar ya je ya yi ƙoƙarin canzawa in yana da iko, ko kuma ya canza da harshe, ko ya canza da zuciya, ma'ana zai ɗauki matakin da yake ganin zai iya ɗauka wanda ya dace, ta yadda zai kuɓuta daga me, zai kuɓuta daga laifin da yake aikatawa. Haka ya yi bayani cima ma'ana fa man Arafa bari'a, to duk wanda ya riga ya sani abin da yake yi ɗin nan ga matsayinsa, ba ya da wani shubha a kai, to shi ya kuɓuta, dan yana da hanyar da zai biya kuɓutar da kansa daga zunubi. Wa man ankara salima, Wanda kuma yayi inkari, to shi ma salima, shi ma ya kuɓuta. Walakin sai dai laifi yana nan tare da marradiya, wanda ya yarda da abin da yake wa taba kuma ya bi shi akai. Qalu, sai suka ce, afala nuqatiluhum, shin ba za mu yaƙe su ba? Qala la, ya ce a'a, ma sallu, matakar suna sallah ba za ku yaƙe su ba. A wata ruwaya, maimakon faman Arafa bari'a ta Muslim din dai, ya kawo shi da lafazin faman abin nan, faman kariha, faman kariha bari'a wa man ankara salima. Ya kawo shi da wannan lafazin. Duk wanda ya kyamaci abin, ya kyamaci abin da zuciya saboda bai da ikon canzawa da hannu ko da baki, to wannan bari'a ya kuɓuta. Wa man ankara, wanda ya inkari, to shi kuma salima, shi ma dai ya kuɓuta. Walakin man radiya wa taba. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya faɗa a sharhin Muslim, juz'i na 6, shafi na 454, ya ce fi sharhi Muslim, ya ce fa fihi annahu la yajuzu al-khuruj ala al-khulafa. A cikin hadisin akwai nuna cewa baya halatta a yi khuruji ga shugabanni, halifofi, bi mujarradi zulmi aw al-fisq, saboda kawai sun aikata zalunci ko fasikanci, baya halatta a yi musu khuruji. Walam yughayyiru shay'an min qawaid al-islam, ba tare da malam yughayyiru shay'an min qawaid al-islam, matuƙar ba su canza wani abu ba daga cikin ka'idodi na musulunci, ma'ana ba su aikata wani abu da ya cire su daga musulunci ba. Shi yasa a wata ruwaya ya ce a'a, matuƙar suna sallah, ko kuma sai in illa an taro fihim kufran bawahan, sai fa idan kun ga kafirci balo balo a tattare da su. Ya ce wa bisanad an Auf bin Malik, haka kuma akwai hadisi da isnadi zuwa ga Auf bin Malik radiyallahu anhu, an Muslim, daga Muslim, shi ma an annahu alaihi salam, shi ma alaihi salam yana cewa annahu alaihi salam, wannan ko ya zama 65 a cikin kitab din na 1855 a cikin littafin, annahu alaihi salam, daga ma'aiki qala, ya ce khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, mafi alkhairin shugabanninku su ne wanda kuke son su suke son ku. Suna son ku saboda ku masu biyayya ne, masu kiyaye dokoki, kuma kuna son su saboda mutane ne masu adalci, masu kula da haƙoƙinku. Wa yusalluna alaikum wa tusalluna alaihim, suna yi muku addu'a kuma kuna musu addu'a. Wa shiraru a'immatikum alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum, mafi sharrin jagororinku su ne wanda kuke kin su suke kin ku. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuke la'antar su su ma suke la'antar ku. Qila ya Rasulullah, aka ce ya ma'aikin Allah, afala nunabidhuhum bisayfi, shin ba za mu tunkare su mu yi fito na fito da su da takobi ba? Qala la, ya ce a'a, ba za ku yi haka ba. Ma aqamu fikum as-salah, matakar suna tsayar da sallah a cikin ku. Wa idza ra'aytum min wulatikum shay'an takrahunahu, idan kun ga wani abu da kuke ki daga shugabanninku, fakrahu amalahu, to ku kyamaci aikin nasa. Wala tanzi'u yadan min ta'a, amma kada ku zare hannunku daga yi masa da'a, kada ku fusge hannunku daga da'a. To wannan duka nusus ne da suke goyon bayan magana da Ibn Taymiyyah ya faɗa, malam ya kawo maka ana da ya ce falihadha nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. To ya kawo maka dalilan an qital al a'imma idza kana fihim zulmun, lianna qitalahum fihi fasadun a'zamu min fasadi zulmihim. Sai ce wa ala hadha, to akan wannan fama warada fi sahih al-Bukhari, to abin da ya zo a sahih al-Bukhari min hadisi Ummi Salama, daga hadisin Ummi Salama, annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala zalik, cewa annabi ya faɗi zalika, ya faɗi wancan. To ko dai zama akwai wata ruwaya daga Ummu Salma da ta nuna ana iya yaƙar al-bughat. Akwai ruwayoyin da suka tabbatar da haka, ana iya yaƙar bughat. Shi yasa aka samu saɓani tsakanin malamai kamar malam ya faɗa a baya. Shin ana iya yaƙar bughatu? An gano wannan su suke da gaskiya, waɗannan ba su da gaskiya. Ana iya haɗa kai da masu gaskiyar a yaƙe su, shi ya fi, ko kuma a abin nan, ko kuma a yi haƙuri kar a yaƙe su, shi ya fi. Ibn Taymiyyah ya rinjaye da cewa kar a yaƙe su shine abin da ya fi, ko shine abin da muka bi muka wuce a darasin da ya gabata. Har ma yi misali da cewa yaƙar da mutanen Iraki suka yi wa mutanen Sham, inda ba a yi yaƙin ba da shi ya fi fiye da yin yaƙin da aka yi.
Saboda su kansu ma da suka yi yaƙin daga baya sun dawo sun yi nadama. To akwai dalilan da suka nuna su masu cewa a yi yaƙin, fuqaha da malam ya ishara zuwa gare su, suna yin hujja da wasu dalilai irin su hadisin Ummu Salama, ammarun taqtuluhu alfi'atul baghiya, sayyidina Abubakar ya yaƙi albughatu din da suka ki bayar da zakka, ya yaƙi abin nan, su ahlur ridda ba za a sa su ciki ba, su wannan wani abu ne daban. Amma wanda suka hana zakka ai kaga su ma wani nau'i ne na baghi, ya yaƙe su, da sauran dalilan da suke hujja da su, in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma da sauransu. Duk suna yin hujja da wa'annan dalilan, shi yasa ai ya kawo waccan ayar a darasin da ya gabata. To shine nan Malam Ibnu Taymiyya yake ishara cewa to hadisin da ya zo a Sahih Bukhari na Ummu Salama cewa annabi yayi umarni da hakan, cewa a yaƙe su, a wato wanda suke albughat, ya ce laysa huwa mukhalifan lima tawatara anhu, ko kuma cewa ai musu inkari ko shugabanni. Nan ba maganar bughat ake ba, eh, maganar shugabanni, cewa ai musu inkari. Hadisin da aka samu ya zo cewa ai musu inkari. To laysa huwa mukhalifan lima tawatara anhu min annahu amara bil imsaki anil qital fil fitna. To hadisin baya sabawa game da abin da ya zo ta hanyar tawaturi daga ma'aiki cewa yayi umarni a kame hannu daga yaƙar, daga mai yaƙi na fitina. Ba sa cin karo. Yi musu inkari daban, sannan kuma yaƙar su daban. Yi musu inkari shine a je gaban su a yi musu inkari. An gane wannan? Ba wai yana nuna aje a yaƙe su ba. Akwai hadisai suna nan, ana cewa mafificin jihadi ka faɗi kalman gaskiya a gaban shugaba ja'iri. Ga dalilan kuma da suke nuna magabata sun tashi sun yi wa shugabanni inkari a gabansu akan wani abu da suka yi na kuskure. To wani ba shi ake magana ba. Ana iya wa shugaba inkari a gabansa, amma akan abin da ya na kuskure, in an amintu daga fitina. In an amintu daga fitina, in ka san cewa kana da tabbacin cewa ba wani abu na fitina da zai faru a gabansa, to akwai dalilai da suka nuna haka. Akwai dalilai da suka nuna haka. In kuma akwai jin tsoron fargaban fitina, to ka ja hannunsa, daga kai sai shi, sai kai masa nasiha. In ya karɓa to, in bai karɓa ba shikenan, kai ka sauke nauyin da yake kanka. Amma in akwai amintuwa daga fitina, an samu dalilai da suka nuna wasu daga cikin magabata sun yi irin wannan. Ina fata an fahimta. To ya ce to wa'annan dalilan ba sa cin karo da wa'annan hadisai da suka zo suna magana akan cewa annabi yayi umarni a kame daga yakar, daga mai, daga yaƙi na fitina. Wa annahu ja'ala alqa'ida fiha khairan min alqa'im, cewa annabi ya sanya wanda yake zaune a cikin wa'annan yaƙe-yaƙe na fitina shi yafi alkhairi fiye da wanda yake tsaye. Wal qa'ima khairan min almashi, wanda kuma yake a tsaye shi kuma yafi alkhairi fiye da wanda yake tafiya a cikin fitinar. Wal mashi, shi kuma mai tafiya a cikin fitinar, khairan min as-sa'i, shi yafi alkhairi fiye da wanda yake gaggawa a ciki. Ma'ana dai ko kaka ka ja baya daga fitinar, kai ka fi alkhairi. Wa qala, sannan ya ce yushaku an abin an yakuna khayra malil muslimi ghanamun yatba'u biha sha'af aljibali wa mawaqi alqatr. Yace yayi kusa, wani lokaci yayi kusa zuwa lokacin da zai kasance mafi alkhairin dukiyar musulmi wasu dabbobinsa, ƙananan dabbobinsa da zai riƙa bibiyar kawunan duwatsu da wa'annan dabbobin, yana samun abin da yana kiwo, yana samun nonon da yake sha da abincin da yake ci, wa mawaqi alqatr, da kuma gureren da ruwan sama yake sauka ciyawa tana fitowa. Ya zama wannan shine abin da ya fi masa alkhairi. Ya firru bi dinihi min alfitan, yana ƙoƙarin gujewa da addininsa daga fitintunu. Hadisin takhrijin sa ya gabata ko mun karanta shi a baya, hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Wa amara fiha bi an yalhaqa al-insanu bi iblihi wa baqrihi wa baqarihi wa ghanamihi. A cikin hadisin annabi ya umarni cewa mutum ya riski raƙumansa, ya je ya haɗe da raƙumansa da shanunsa da ƙananan dabbobinsa. Wannan shi ya fi masa alkhairi fiye da ya shiga cikin wa'annan fitintunan idan sun abku. Shi ma bayaninsa ya gabata. Li'anna wasfahu tilka ta'ifata bil baghi, saboda sifatawar da annabi wa waccan ta'ifar bil baghi, fi'atun baghiya, ammarun taqtuluhu fi'atun baghiya. Annabi ya sifata fi'a din da baghiyu.
Huwa kama wasafa bihi man wasafa min alwulati bil asari wa dhulm, duka ɗaya yake da irin sifar da ya ba wa shugabanni ta cewa za a samu shugabanni wanda za su riƙa yin handamar dukiyar al'umma. Al'athar shine cin dukiyar al'umma bisa zalunci, shine ka keɓance kanka da dukiyar ƙasa, ya zama daga kai sai 'ya'yanka sai ƙannuwan matarka. To wannan shine abin da ake cewa al'athara. Annabi ya sifata shugabanni, za a yi wasu shugabanni da suke da wannan sifa, cinye dukiyar al'umma. Yanzu ai mana lokacin ko wa zulmi da kuma zalunci. To duk da ya ba su wannan sifar, amma ai bai ce a yaƙe su ba, an gane? To su ma waɗancan duk da ya sifata su da bughatu ammarun taqtuluhu alfi'atul baghiya, to shi ma wannan baya nuna kuma yayi umarni a yaƙe su. Yanda ya ba waɗancan sifa ta albaghi, haka ya ba waɗannan shugabannin sifa ta al'asara wa zulm. Ka kaulihi, kamar faɗansa, satalqauna ba'di asratan, a bayana za ku ci karo da wasu shugabanni masu handame dukiyar al'umma. Ma'ana yasta'siru umara abannan yasta'as abannan alfai'a wa amwalid daula, suna ƙoƙarin mamaye dukiyar al'umma da dukiyar ƙasa wa kawunansu, ba sa yin aikin da ya dace a yi da ita. Za ku cimma irin wa'annan shugabannin. Ya ce to fasbiru hatta talqauni alal haud, to in kun samu kanku a wannan zamanin ku yi haƙuri har sai kun iske ni a tafkin nan, alhaud, tafkin nan da za a sha a ranar gobe kiyama. Hadisi wannan Bukhari ya fitar da shi fi shurbil musaqat, hadisin Anas wanda mutafarridan lahu, wanda wato Anas kadai ya kadaita da ruwayarsa. Haka kuma ya fitar da shi da lamba ta 3792 daga Anas din, daga Usaid bin Hudayr radiyallahu anhu ma fi manaqib al-ansar. Muslim ya fitar da shi min tariqihi, ta hanyar sa shi ma, ta hanyar Anas din, juz'i na 8 shafi na 1800 da ko kuma ya zamo galibi in ya kawo irin wannan zaka ga na 8 a babin hadisi, na 8 ne a wannan babin da ya kawo shi, ko a kitab din da ya kawo shi, na 8 ne a kitab din da ya kawo shi, sannan kuma na 1844 a cikin littafin duka. Yana yin wannan in ya kawo a abin nan din, sai a babin shine na kaza, a kitab din shine na kaza, abin nan a littafin shine na kaza. Ya kawo shi fil imarat, abin nan fi kitabil imarat. To kaga hadisi ne Bukhari da Muslim. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, kuma fadarsa da ya ce satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha, a bayana wasu abubuwa na zalunci game da dukiyar daula zai kasance, wa umurun tunkirunaha, da kuma wasu al'amura da kuke kin su. Qalu, sai suka ce, fa ma ta'muruna ya rasulullah, to me kake umurtan mu da shi ya manzan Allah mu yi a wannan lokacin? Qala, ya ce addu ilaihim haqqahum, idan lokacin yayi to ku ba su haƙƙin su, su shugabannin duk abin da yake haƙƙin su ne to ku ba su. Wata biyayya ce, wata da'a, ya musu addu'a ta fatan alkhairi da sauran abubuwa na haƙƙi da ya musu da'a, ku ba su. Wa salullaha haqqakum, ko kuma sai ku roki Allah ya kwato muku naku haƙƙin. In kun yi haka Allah zai kwato muku haƙƙin ku. Amma ku kun ki ba su nasu, ku kuma kuna so su ba ku naku, kaga wannan zai wahala. Ku ku ba su nasu, nakun kuma akwai shi kuma wanda ya fi su, shine Allah, sai ku roƙe shi, shi kuma ya kwato muku naku haƙƙi. Hadisin Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Fitan, haka Muslim, Bukhari da lamba ta 752, Muslim ya fitar da shi shi ma na 45 a kitab din na 1843 a littafin fil Imara, Kitabul Imara. Kilahuma an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu wa an ummihi. Duka hadisan guda biyu daga Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi da shi da mahaifiyarsa. Sai ce wa amsalu zalika min al ahadith sahiha, da ire-iren wa'innan daga hadisai ingantattu da suka yi bayani akan wannan. Sai ce fa'amara ma'a zikirihi li zulmihim bis sabri wa ita'i huquqihim. To sai manzo Allah yayi umarni tare da ambatansa, manzo Allah yayi umarni tare da ambaton zaluncin su da yayi. Ya riga ya faɗi cewa za su kasance azzalumai ne, ya faɗi zaluncin, amma tare da haka yayi umarni cewa a yi haƙuri gaba da zaluncin su, sannan a ba su haƙoƙin su. Shi ne abin da muka kasa yi saboda tasirantuwa da Da bid'ar Ikhwan da ta yi tasiri cikin mutane. Wannan biɗa ta Ikhwan da ita ta kunna wannan wutar ta kasa yin haƙuri akan zaluncin shugabanni da tasirantuwa da karanta littattafan Khawarij da sauransu. To sai a ga
Turancin da Turawa.
Da kuma da Turanci cewa kuna da 'yanci na demokuraɗiyya, kuna da 'yanci ku yi kaza. Sai mutum ya ce to mu ba a addinance za mu yi ba, a demokuraɗiyyance. Kenan an bar musulunci, yau demokuraɗiyya za a yi. Mu a demokuraɗiyyance za mu yi abin nan. Kai da kake musulmi za ka yi maganar demokuraɗiyya? To in kai demokuraɗiyya kuma ai ka saba wa musulunci, shine matsala. Wa talabil mazlumi haqqahu min Allah, yayi umarni cewa wanda aka zalunta ya nemi haƙƙinsa daga wajen Allah, ba shi ce zai kwata da ƙarfi ba. Walam ya'zan lil mazlumi al mabghi alaihi, bai izini ba, annabi bai izini ba ga wanda aka zalunta, wanda aka yi wato ta'addanci, aka yi zalunci a kansa. Annabi bai bashi umarni, bai bashi izini bi qitalil baghi fi misli hadhihi sura, bai bashi izini ya yaƙi wanda ya zalunce shi ba a irin wannan yanayin, allati yakunu alqitalu fihi fitna, wanda yaƙi a cikin irin wannan yanayin yana zama fitina, yana rikidewa ya zamo yaƙi na fitina. To bai bashi umarni ya yaƙi a wannan halin ba. Kama azna fi daf'i sa'il bil qitali, kamar yanda ya izini a wajen tunkuɗe zaluncin ɓarawo ko ɗan fashi ta hanyar yaƙi. Nan ya yi umarni ka yaƙe shi. Idan mutum ya zo zai kwaci dukiyarka, annabi ya baka umarni in kana iyawa ka yaƙe shi don ka kare ranka ko ka kare dukiyarka. Haisu qala, inda yake cewa man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin kare dukiyarsa, to wannan shahidi ne, yayi mutuwar shahada. Haka duk wanda aka kashe shi yana ƙoƙarin kare addininsa, shi ba fa huwa shahidun, shi ma yayi mutuwar shahada. Hala ya sa lamba ya ce hadha bi nahwi sahih, abin nan bina hadha bi nahwin sahih an Abi Dawud. Akwai kwatankwacin sa ingantacce daga Abi Dawud, hadisi bai lamba 4772 fi sunna, kitabus sunna, an Sa'id bin Zaid radiyallahu anhu. Wa fihi, a cikin ruwayar akwai karashan auduna damihi auduna dinihi fa huwa shahid. Aka yake shi da ƙoƙarin kare jininsa ko da ƙoƙarin kare addininsa, to wannan yayi shahada, yayi mutuwar shahada. Akwai wanda ya zo da ruwayar ma duna ahlihi, yana ƙoƙarin kare mutuncin iyalinsa, aka kashe shi, shi ma dai yayi shahada. To kaga annabi nan kamar umarni yake badawa, kar ka bar a zo kawai a daga ma makami ka yi saranda ka ci ga dukiyar nan. Kai ƙoƙarin karewa, in ma mutuwa kai kayi mutuwar shahada. In kuma ka haƙura ka bari, ka ce ka bari da Allah, to shi kenan kuma. Amma in kana iya ƙoƙartawa don ka kare ta, to yi ƙoƙarin kare dukiyarka ko iyalinka ko abin nan ko addininka duka. To sai malam ya ce fa inna qitalal lususi laysa qitalu fitna, domin yaƙar barayi kaga ba yaƙi ba ne na fitina, wannan ba yaƙi ba ne da zai rikide ya koma yaƙi na fitina. Izin nasu kulluhum a'wanun ala dhalik, domin duk mutane mataimaka ne akan wannan. In ma wani ya gani zai zo ya kama maka, da a ce wani zai hango zai zo ya kama maka. Falaysa fihi dararun amun ala ghairi zalim, dan haka babu wani abu na cutarwa ga mamme da zai fantsama ya game hadda wanda bai zaluncin ba. Dan an kai ƙoƙarin kare dukiyarka ko kai ƙoƙarin kare ranka ga barawo da yake so ya kwaci dukiyarka, ko wani yake so ya karɓi ranka, ko yake son ya abin nan ya zubar da mutuncin iyalinka, ka tsaya ka kare. Wannan ba yaƙi ba ne da zai rikide ya zama fitinar da za ta shafi wanda bai yi zalunci ba. Kun gane? Ba zai rikide bai zama faɗa na fitinan da zai shafi wanda bai yi zalunci, zai tsaya iya kaɗai wanda suka yi zaluncin. Da haka kaga shi wannan ba laifi dan kayi. Bi khilafi qitali wulatil umur, sabanin yaƙar shugabanni, fa inna fihi fitnatun wa sharran amman a'zamu min zulmihim. A cikin yin hakan akwai fitina da kuma sharri wanda yake gamamme mafi girma fiye da zaluncin shugabannin. Fal mashru'u fihi sabr, haka abin da aka shar'anta a cikin irin wannan ayi haƙuri, shi da abin da aka shar'anta. Wa idza wasafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ta'ifatan bi annaha baghiya, idan annabi ya sifata wata ta'ifa, wata tawaga ta mutane cewa baghiya ce, Kamar yadda ya ce Ammarun taqtuluhu fi'atun baghiya, kuma aka samu tawagar Muawiya su suka kashe shi, Ammar bin Yasir. To in har annabi ya sifata wata ta'ifa da cewa baghiya, sawa'an kana dhalika bi ta'wilin aw bi ghairi ta'wil, sawa'un wannan zaluncin nasu sun yi shi ne da wani tawili ko kuma ba tawili ba, kamar baghi din mutanen Sham, kaga da tawili suka yi. Akwai kuma wanda suke yin nasu baghiyin babu wani tawili, su kawai nasu zalunci ne ba tare da wani tawili ba. To lam yakun mujarrad zalika mujiban liqitaliha wala mubihan lidhalik. To mujarradin sifata su da annabi ya cewa wannan tawaga ce baghiya, mujarradin sifata su da yayi da albaghiyu, wannan ba zai kasance mai wajabtawa ga a yaƙe su ba, wannan ba zai wajabta a yaƙe su ba, wala mubihan lidhalik, ba zai ma halatta a yaƙe su ba, in kana qitalu fitnatin, idan har yaƙin zai zamo yaƙi ne na fitina. Sai ce fatadabbar hadha, ka lura da wannan bayanin da kyau, fa innahu mawdi'un azimun, domin shine wato wani mawdi'i ne, wani bagire ne mai girma, yazharu fihi al-jam'u bainan nusus, wanda a nan ne hada tsakanin nasoshin zai bayyana, nasoshin da suka ce a yaƙa da wanda suka ce kar a yaƙa, a nan ne zaka iya hada nasoshin. Haka masu cewa a yaƙa ɗin, to nan idan babu fitina, sannan kuma an bi matakin farko na a samu a daidaita, in shubha ce gare su a wayar musu da kai game da shubharsu, in wani tawili ne gare su wanda ba karɓaɓɓe ba, wato ainihin a yi ƙoƙarin fayyace musu al'amarin yadda yake, in zaluntar su aka yi to a ba su haƙƙinsu, da fatan fahimta, a ba su haƙƙinsu, sai a dawo sai a daidaita. To idan bayan an daidaita kuma suka ci gaba da wannan zaluncin, suka ci gaba da ta'addanci, to wannan kuma sai a yaƙe su. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. To wannan shine zai baka damar iya hada tsakanin nasoshin guda biyu. Wa li'annahu al-mawdi'u alladhi ikhtalafa fihi ijtihadu ulama'i al-mu'minina qadiman wa hadithan, ya ce domin shine bagiran da ijtihadin malamai muminai ya samu saɓani a cikinsa, malamai na da da na yanzu. A wannan bagiran ne aka samu saɓanin, da masu cewa a yi da masu cewa kar a yi. Haisu ra'a qaumun qitala haula ma'a man huwa aula bil haqqi minhum, a yayin da wasu daga cikin malaman suka ga dacewar a yaƙi wa'innan mutanen, a yaƙe su tare da wanda shi ya fi cancanta da gaskiya. In an gano wannan shi ya fi cancanta da gaskiya, shi ke kan daidai, to sai a haɗa kai da shi sai a yaƙe su, kamar yadda wasu suka yi tare da mutanen Iraki, suka fahimci mutanen Iraki su suke da gaskiya, suka goyi bayan su suka yaƙi mutanen Sham. To wasu akwai masu wannan ra'ayin, to ko yanzu irin haka ta faru za a haɗa kai da masu gaskiya wanda aka ga su suke da gaskiya a yaƙi marasa wanda suke marasa gaskiya. Wanda al'amarin ya rikice masa ya kasa gane ina gaskiya take, to dole ya tawakkufi, shi ba zai shiga ba. Amma wanda yake da tabbacin ga inda gaskiya take, suka ce ya shiga tare da masu gaskiya su yaƙi waɗanda suke su ne albughat. Wa ra'a akharuna tarkal qital, wasu kuma su sai suka ga abin da yafi dacewa a bar yaƙin. In kana alqitalu fihi min ash-sharri a'zamu min tarki alqital, idan har a cikin yaƙin akwai wani abu na sharri a ciki wanda yafi girma fiye da barin yaƙin. Yace kama kana alwaqi, kamar yanda ya kasance kuma shine abin da ya abu, an gane, shine abin da yake abkuwa. Zaka ga galibi idan aka ce aje a yi yaƙin, shi yaƙi an san farkon shi ne ba a san ƙarshen shi ba. Wanda kake ganin zaka murƙushe shi, sai ka je ka ga ashe ba kan wallasa ba ne. Kai ka ɗauki misali a wannan zamanin, America da take ganin za ta iya faɗawa Afghanistan ta murƙushe 'yan Taliban cikin sati ɗaya, sai da suka yi shekara wajen nawa sai da suka baro Afghanistan ɗin. Yanzu 'yan Taliban ɗin sun koma su suke mulkinta. Su tsammanin su za cikin sati ɗaya su murƙushe su su dawo. To haka suka faɗa Iraki, sai da suka yi fita ba cikin shiri ba. Saboda haka wanda kake tsammanin za ka murƙushe shi, abin da yake faruwa a Gaza yanzu kenan, ai abin da ake tunani za a iya zuwa a murƙushe su lokaci guda, kuma gashi har yanzu ana ta fafata, ana ganin wasu 'yan tsiraru ne a cikin wani ɗan ziri da suka makale suna fit, bari a je a murƙushe su kawai a tashe su daga aiki. To har yanzu kuma shi na'am
An kasa cin nasara.
An kasa cin nasara a kansu har yanzu.
To shi haka yaƙi yake irin wannan. Sai ka yi tsammanin ai wa'annan za mu je mu murƙushe su, sai an je kuma a gaba ba haka abin yake ba. To don haka in har ana tunanin wani abu na sharri zai iya faruwa wanda ya fi girma fiye da wato abin nan, fiye da yaƙar su, to a haƙura da yaƙin shi ya fi. Akwai masu wannan ra'ayin. Ya ce to fa inna ula'ika kanu la yabda'una al-bughata bi qital. To masu wannan ra'ayi na biyu to sun kasance ba sa farawa al-bughatu da yaƙi. Idan an samu al-bughat, to ba sa fara musu da yaƙi a karan farko, ba sa faɗa musu da yaƙi a karan farko, hatta yaj'aluhum sa'ilina alaihim, har sai idan sun sanya su su ne wanda za su kawo hari a kansu. Ma'ana sai dai idan bughat din ne suka fara kawo hari, to idan su suka fara kawo hari, to za su maida musu da martani. Ya sa lamba, ya ce sa'ilina min al-musawala, daga abin da ya shafi wato kowa ya ƙoƙarin fada ma wani. Wahiyar al-muwathaba wal qital, shine kowa ya riƙa tsalle yana kai ma dan uwansa hari da kuma yana yakarsa, kama fil lisan, yadda zo a cikin Lisanul Arab, juz'in farko, shafi na 156. Haka a cikin An-Nihaya fi Gharib al-Hadis na Ibn al-Asir, juz'i na 3, shafi na 61. Qala, ya ce usawilu, ma'ana astu wa aqharu, zan kai hari in yi rinjayi. As-saula ita ce al-wathba, shine ka kai farmaki. To sai fa idan su suka kai farmaki, wa inna ma yakunu dhanbuhum tarku wajibin, domin kadai su wa'annan bugatu din laifin su shine barin wajibi. Laifin su shine sun bar wajibi. Mislul imtina'i min ta'ati muayyan, misali kamar daga cikin barin wajibin da suka yi shine hannuwa game da yin da'a ga wani muayyani, shine shugaba. Sun hana kansu yi wa muayyan, wato shugaba, wani shugaba muayyani da'a. Sun ce su ba za su yi da'a ba, su sun yi tawaye. To wannan kaga sun bar wani abu da manzan Allah ya wajabta, sun bar wani abu da musulunci wajabta. Wa dukhuli fil jama'a, sun ki yarda su shiga cikin jama'a ta musulmi. Wannan shine laifin su. Kaga ba kafirta suka yi ba, wani abu suka bari na wajibi. Yace to fa hazihi al firqatu idza kanat baghiya, to ita wannan tawagar idan ta kasance baghiya ce, yar tawaye, wa fi qitalihim min ash-sharri, kuma idan to a cikin yakar su akwai sharri, kama waqa, kamar yadda ya faru, to a'zamu min mujarrad al-iktisari ala dhalik. Wa fi qitalihim min ash-sharri, kuma ya zamo a cikin yakar su akwai sharri, a'zamu min mujarrad al-iktisari ala dhalik, abin nan sharrin da yafi mujarradin takaitawa akan wannan, akan laifin su, to kana al-qitalu fitna, yanzu yaƙin ya zama fitina. Firka ta yan tawaye wanda za ake kiransu al-bughat, idan ya kasance a cikin yakar su akwai sharri mafi girma fiye da a ƙyale su da bagyin su ana ƙoƙarin sulhuntawa tsakanin su, yaƙin da za a yi yafi sharri fiye da a ƙyale su sannan a ci gaba da ƙoƙarin sasantawa. To yaƙin da su ɗin a bar sasantawar a shiga yaƙi, yaƙin zai zamo na me? Ya zama fitina, yaƙin ya zama fitina. Kana alqitalu fitna wa kana tarkuhu huwa al-mashru', sai ya kasance barin yaƙin shine abin da yafi zama, shine abin da yake shar'antacce. Barin yaƙin shine abin da aka shar'anta. Wa in kana alqitalu aula bil haqq, wa in kana al-muqatilu aula bil haqq, ko da ko wanda zai je yayi yaƙin shi yafi dacewa da gaskiya, wa huwa mujtahidun, kuma shi mujtahid ne, a ijtihadin sa shi ya dace da gaskiya, to ya haƙura ya bar yaƙin yayi haƙuri, shine abin da yafi dacewa saboda gudun fitina, ba san inda abin zai tsaya ba. To masu wannan, masu ra'ayi na biyu su suke da wannan fahimtar, kuma ita ce wadda malam yake goyon bayanta. Yace wa ammatu ma tanaza'at fihi firqatul mu'minin, yawa yawan abin da wato abin nan firqa ta muminai suka yi jayayya a cikinsa, samu wata tawaga ta muminai sun yi jayayya a cikin wani abu, to yawa yawan wannan abubuwan da suke yin jayayya a ciki, min masailil usuli wa ghairiha, na abin da ya shafi masail na usuluddin da abin da ba usul ba, fi babi sifati wal qadr, a samu wannan ja'in jaɗin a babi na siffofi, a babi na kaddara, a samu masu tawilin siffofi ko wani abu irin wannan, ko a samu masu kore kaddara, a samu alqadariya, wal imama, da kuma abin nan jayayya da aka samu a cikin shugabanci, wa ghairi zalika, da wani wannan, yawa yawan su, Huwa min hadha al-bab. To duk suna cikin wannan babu. Duk waɗannan nau'in jayayya da aka samu, a samu wata firqa ta muminai wanda ba su kai ga kafurta ba, suna nan a cikin imaninsu, amma a samu sun yi jayayya, ana ja'in ja da su akan wata mas'ala ta sifat, masailus sifat, masail al-qadr, masail na al-imama, ko mas'ala ta imama, ana ja'in ja da su akan wannan. To duka zaka shigar da shi a cikin wannan babu. Fihi al-mujtahid al-musib, cikin su zaka ga akwai wanda ya ijtihadi ya dace. Wa fihi al-mujtahid al-mukhti, ciki kuma zaka samu akwai wanda ya ijtihadi ya kuskure. Wa yakunu al-mukhti baghiyan, to wanda ya kuskure din to shine wanda ya zama dan tawaye, wanda ya kuskure, wanda yake kan kuskure har kuskure ya kai ga jayayya. Wa fihi al-baghi min ghairi al-ijtihad, sannan akwai wanda zai zo kuma ya nashi baghiyun ba tare da wani ijtihadi ba. Wa fihi abin al-muqsiru fi ma amara bihi min as-sabr, cikin su kuma zaka ga akwai wanda zai takaita akan abin da aka umurce shi na yin haƙuri, yana nan yana hakurin. Haka zaka samu mutane daban-daban. Wa kullu ma awjaba fitnatan wa furqatan falaysa min ad-din. To duk wani abu da ya wajabta fitina ko ya wajabta rabuwar kai, to wannan baya daga cikin addini, baya daga cikin addini. Dan ba maganar saɓani ake ba, ana iya samun saɓani, amma ko ma menene sabanin ne ko wani abu ba shi ba, in dai har zai wajabta fitina ko wajabta furqa, rabuwar kai, to wannan baya daga cikin addini. Sawa'an kana qawlan aw fi'lan, sawa'un wannan abun faɗa ce da baki ko aiki ne a aikace. Walakin al-musiba al-adila, amma wanda ya dace da daidai, wanda yake kan adalci, alaihi an yasbira anil fitna, to abin da yake wajibi akan sa yayi haƙuri game da fitina. Wa yasbira ala jahlil majhuli wa zulmihi, ya kuma yi haƙuri akan jahilcin aljahul. Wa yasbira ala jahlil jahuli, yayi haƙuri akan jahilcin jahili, wa zulmihi, da kuma zaluncinsa. Wa in kana ghayra muta'awwil, ko da ko ba mai tawili ba ne. Wa amma in kana dhaka aidan muta'awwilan, amma idan wancan da yake ja in ja da shi amma ba shine akan daidai ba, shi ma dai yana da nashi tawilin, shi ma dai yana da mai nashi tawili da ya ƙarƙashin ijtihadin sa, to fa khatu'uhu maghfurun lahu, kuskuren sa an yafe masa tunda ijtihadi yayi, an yafe masa kuskuren sa. Wa huwa fi ma yusibu bihi min adhan, to shi a cikin abin da zai same shi da shi na cutarwa, ya zo ya cutar da shi, shi wancan mara gaskiya ya zo ya cutar da mai gaskiya, bi qawlihi, da fadarsa, ya zazzage shi, ya la'ance shi, ya tsine masa, aw fi'ilihi, ko ma ya zo ya cutar da shi da hannu kamar da aka wa su Ahmad bin Hanbal. To lahu ajrun ala ijtihadihi, yana da lada akan ijtihadin nashin nan da yayi, yana da lada akai. Ya fai duka bisa ijtihadi, amma yana da ladan ijtihadinsa. Wa khat'uhu maghfurun lahu, kuskurensa kuma an gafarta masa. An gane wannan? Ba shine akan daidai ba, amma ijtihadi yayi, ya gano hanyar ijtihadin sa wani akan kuskure yake, alhali ba akan kuskure yake ba, shi din shine akan kuskure, kuma yayi amfani da wannan damar, yake ganin ai wannan damar ta za ta sa shi yayi gaba da wancan, ko kuma ya zage shi da baki, ko ya cutar da shi, ko ma ya sa a kulle shi, ko a yi kaza ko a yi kaza. Matukar yayi haka bisa ijtihadi ne, to yana da lada ɗaya akan wannan ijtihadi nashi, sannan kuma kuskuren da yayi an yafe masa. Wa zalika mihnatun wa ibtila'un fi haqqi zalika al-mazlum, shi kuma wancan mai gaskiya da aka zalunta sai zama abin da ya faru da shi mihna ce, jarrabawa ce, irin su mihna da ta samu su Ahmad bin Hanbal da sauransu misali. Wa ibtila'un, ibtila'i ne, jarrabawa ce, fi haqqi zalika al-mazlum, a haƙƙin wancan da aka zalunta. Fa iza sabara ala zalika wattaqa Allah, to idan yayi haƙuri akan wannan ibtila'in, ya kiyaye dokokin Allah, kanatil aqibatu lahu, to al-aqiba za ta zamo ita ce tashi, shine zai zama mai nasara daga ƙarshe, kamar da su Ahmad bin Hanbal da suka yi haƙuri ƙarshe su suka yi nasara. Ina ba ta fahimta, suka zama Imamu ahli sunna wal jama'a, kama qala ta'ala, kamar da Allah ta'ala ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Kuma idan har kuka yi haƙuri sannan kuka yi takawa, kuka kiyaye dokokin Allah, to cutarwansu, wato kaidinsu ba zai cutar da ku da komai ba. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Yace lallai za a riƙa jarabtar ku a cikin dukiyoyinku da rayukanku, sannan kuma za ku riƙa ji daga waɗanda aka bawa littafi, Yahudu da Nasara, wanda aka bawa littafi kafin ku. Haka kuma za ku riƙa ji daga waɗanda suka yi shirka, mushrikai, za ku riƙa jin azan kasira, cutarwa mai yawa da bakunansu da hannayensu. Wa in tasbiru, to idan kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka kiyaye dokokin Allah, fa inna dhalika min azmi al-umur, to lalle wannan yana daga cikin kulla azama na al'amurra, azama ta al'amurra. Al'azma shine dakewar zuciya da kuma wato fuskantar abu ba tare da ja da baya ba, shine azmul umur. Yana daga cikin al'amura da ya kamata a ce an kulla azama akan su, wanda azama akan wa'annan al'amura shi yake haifar da nasara, ya zama ƙarshe wanda ya haƙurin shi yake da nasara. Suratu Ali Imran aya ta 186. Sai ya ce fa'amara subhanahu bis sabr, sai Allah subhanahu wa ta'ala yayi umarni da haƙuri ala adal mushrikina, akan cutarwan mushrikai, wa Ahlul kitabi, da Ahlul kitabi, ma'a taqwa, tare da takawa, kiyaye dokoki. Kar ku saki doka ku je ku yi abin da doka bata baku ba, ku je ku zalunce su, ku yi masu wani abu da bai dace ba. Wa zalika tanbihun ala sabr, wannan fadakarwa ce ake yi akan yin haƙuri ala adal mu'minina ba'dihim li ba'd. Sai malam ya ce wannan abin da Allah ya faɗa game da ayi haƙuri da cutarwar mushrikai, ayi haƙuri da cutarwar Ahlul kitabi, to wannan faɗakarwa ce akan haƙurin muminai sashen su da akan sashi. In har za a ce ka yi haƙuri da cutarwar mushriki, ka yi haƙuri da cutarwar Ahlul kitabi, to min babi aula ka yi haƙuri da cutarwar ɗan uwanka mumini wanda yake kan wani fa'inta ba irin taka ba. وذلك تنبيه على الصبر على أذى المؤمنين بعضهم لبعض متأولين كانوا أو غير متأولين. Masu tawili ne ko ma ba masu tawilin ba ne, kawai ya zo ya zalunce ka ne da gangan ba tare da wani tawili ba, to mutum ya yi haƙuri akan wannan. Matuƙar in ya ce zai yaƙe shi abin zai zama fitina, to ya yi haƙuri akan wannan. Wa qad qala subhanahu, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. To kada kiyayya da wasu mutane ta ja ku ku ƙi yin adalci. Kada kiyayya da wasu mutane ta ja ku ku ƙi yin adalci, ta hana ku yin adalci. I'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, wannan shi yafi kusa da taqwa. Ma'ida aya ta 8. Fanaha an yahmila almu'minina ba'dhum abinnan bughduhum lil kuffar ala alla ya'dilu alaihim. Sai Allah ya hana kada kiyayya da mu'minin suke yi wa kafirai, wannan kiyayyar ta dora su akan su ki musu adalci. Fa kaifa idza kana al-bughd li fasiqin, to me zaka ce idan kiyayyar da fasiki ne ba kafiri ba, aw mubtadi'in, ko kuma kiyayyar da wani dan bid'a ce, aw muta'awwilin, ko kuma kiyayyar da wani mai tawili ce, min ahli al-imani, wanda yana daga cikin mu'minai bai fita daga musulunci ba. Fa huwa aula an yajiba alaihi ala an yahmilahu dhalik, fa huwa aula an yajiba alaihi alla yahmilahu dhalik. Wanda shi yafi cancanta ya wajaba a gare shi cewa kada kiyayyar ta dora shi akan ya ƙi masa adalci, ala Allah ya adila ala mu'minin, akan ya ƙi yin adalci ga wani mumini, wa in kana zaliman lahu, ko da ku ya zalunce shi, ko da ya zalunce shi, kada ya ƙi masa adalci saboda wannan ƙiyayya da take tsakaninsu. Fa hadha mawdi'un azimul manfa'ati fi ad-dini wad dunya. Yace wannan wani bagire ne wanda yake da girman amfani, amfaninsa yana da girma a addini kuma yana da girma a me? A duniya, a duniyance. Mutum ya zalunce ka ba bisa wani haƙƙi ba, sai kaga cewa in ka ce za ka tinkare shi ku yi faɗa zai haifar da fitina, a yi ta fitintunu. To kai haƙuri, kai haƙuri, ƙarshe kai ne da nasara. Sannan kuma kada kai ka yi mashi rashin adalci saboda zaluncin da ya maka. Wannan a duniyance kenan. To tunda ya zalunce ni, to ni ma bari in rama ta wata hanya, ni ma in zalunce shi. Annabi ya ce wala takun man khanaka, kada ka yaudari wanda ya yaudare ka. Shi ya samu ta dama, kuɗinka sun shiga hannunsa, ya yaudare ka, to kai sai ma ka samu wata dama wata rana sai kuɗinsa suka shiga hannun, kar ka ce to ni ma bari in rama. A'a, mai damun shi kuɗinsa, kar ka yaudari wanda ya yaudare ka. Duk wannan yana ciki a duniyance kenan, sai ka ga an zauna lafiya. To haka kuma a addini, a addinance a samu saɓani na addini, to shi ma haƙuri ɗin dai shine mafita. Matuƙar in an ɗauki matakin yaƙi zai zama fitina.
Yace fa inna shaytana muwakkalun bi bani adam, saboda shi shaiɗan an wakilta shi game da 'yan adam. Wa huwa ya'rudu lil jami', daka shi mutum ne wanda yake tunkarar duka 'yan adam, ba wani da yake warewa, bai ware kafiri, bai ware mumini, dan bid'a, Ahlus sunna, kowa shaiɗan yana kai masa hari, ba wanda yake warewa. Wala yaslimu ahadun min misli hadhihi al-umur, ya ce ba wani mutum ɗaya da yake iya tsira daga misalin irin wayannan al'amurra na yi ma wani mummunar fahimta, ko kaga shi ne akan kuskure a shari ashe kai ne akan kuskure. Ba wanda yake tsira daga irin wannan, ko ka zalunci wani ko da gangan ko bisa kuskure, ko kuma wani abu da ya shafi addini a samu matsala, ba wanda yake zama kuma ba kai ne akan daidai ba. Ku yi saɓani da wani ya zama kuma ya fi ka zama akan daidai. Waɗanda ya faruwa da kowa. Ya ce da ma siwaha, kai ka ƙyale ma wanda ba wannan ba, ba wanda ya tsira min nau'i taksirin, daga wani nau'i na taksiri fi ma'murin, a cikin abin da aka yi umarni da shi. Abin da Allah ya umarni da shi sai an samu kowa, sai an same shi da taksiri a ciki. Abin da Allah ya umarni ba wanda zai iya kawo shi 100%, sai an same ka da taksiri a ciki. Aw fi'li mahzurin, ko aikata abin da aka hana, to sai an same ka da taksiri a ciki. Bi ijtihadin aw ghairi ijtihad, wannan taksirin ta hanyar ijtihadi ne ko kuma ba ta hanyar ijtihadi ba. Wa in kana huwa al, ko da ko wannan abin shine gaskiya. Wa qala subhanahu li nabiyhi, shi yasa Allah ta'ala ya ce wa annabinsa fasbir inna wa'dallahi haqqun wastaghfir li dhanbika wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyyi wal ibkar. Yace kai haƙuri, inna wa'dallahi haqqun, lallai alƙawarin Allah gaskiya ne. Wastaghfir li dhanbika, kuma ka nemi gafaran zunubinka. Wasabbih bihamdi rabbika, kuma ka yi tasbihi game da gode ma Ubangijinka bil ashiyi, da wato lokacin yamma, wal ibkar, da kuma lokacin safiya. Suratu Ghafir aya ta 55. Annabi ya haƙuri, alƙawarin Allah gaskiya ne, kuma ya nemi gafara ta zunubinsa. Ba wai zunubi manzo Allah yake aikata, a taksiri da ake samu, abin da ya kamata ka kawo shi 100%, sai a samu ka kawo shi 99 cikin 100, kaga dai bai samu 100% ba. To irin waɗannan taksirat ɗin da ake samu, wani lokacin a samu gafala, wani lokacin a samu mantuwa akan wani abu, wani lokacin a samu wani abin da a yi tsammanin shi ne daidai ya zama ashe ba shi ne daidai ba. To irin waɗannan 'yan abubuwa ƙanana ƙananan kurakura, aka ce annabi ya nemi gafara daga waɗannan abubuwa, sannan ya yi tasbihi game da godewa Ubangiji bil ashi wal ibkar, bil ashiyi wal ibkar, safe da yamma. To min babu aula a ce mu za mu yi wannan, mu za mu yi wannan, tunda mu namu taksirin ma hadda kaba'ir da sagha'ir don muna aikata. Muka fi cancanta a ce mun nemi gafara. Fa amarahu bis sabr, sai Allah ya umarce shi da yin haƙuri. Wa akhbarahu anna wa'dallahi haqqun, kuma ya bashi labari cewa lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Wa amarahu an yastaghfira li dhanbihi, ya kuma umarce shi ya nemi gafaran zunubansa. Saboda kowa za a same shi, wani yana da zunubi babba, wani ƙarami, wani a same shi da taksiri, wani wata gafala ta same shi, wani kaza, wani kaza. To sai mutum ya nemi gafara daga wannan. Ba wanda bayan istighfari. Annabi ya ce ina yin so 100 a wuni, wani lokacin in yi so 70 a wuni. Annabi yana istighfari. Mu muka fi cancanta mu yi wannan. To ashe dan kaga wani a cikin wani nau'i na kuskure ko kaza ko kaza, to ba shi zai sa ka mayar da wannan abun abin da zai koma ya zama fitina ba. Hakuri ake so, ka yi ƙoƙarin faɗakar da shi, in ya fahimta to, in bai fahimta ba kuma a ci gaba da haƙuri. Ya ce wala taqu fitnatun illa min tarki ma amara Allah bihi, fa innahu subhanahu wa ta'ala amara bil haqqi wa amara bis sabri, fal fitnatu imma min tarki al haqqi wa imma min tarki sabr. Wannan gaba ce kamar a rubuta da tawadan zinariya. Ya ce wala taqu fitnatun illa min tarki ma amara Allah bihi, fitina ba za ta taba abkuwa ba sai ta hanyar barin abin da Allah ya umarni da shi. Duk inda kaga fitina ta abku, to an bar abin da Allah ya umarni ne. Fa inna subhanahu wa ta'ala amara bil haqqi, to shi Allah yayi umarni ne da gaskiya, wa amara bis sabr, kuma yayi umarni da haƙuri. Ga suna ayoyi mun karanta, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Fal fitnatu, to ita fitina in dai har kaga ta faru, imma min tarkil haqqi, ko dai ta faru ne saboda barin gaskiya da aka yi, wa imma min tarki sabr, ko kuma ta faru ne saboda barin haƙuri da Allah ya ce a yi, wanda shi yake haifar da fitina. Fitina kuma ba a santa.
Ba a son ta, a bar gudu ce a musulunci, sai dai in ta cin maka dole. Ba a neman ta, ba a ƙoƙarin neman ta da kuma ƙoƙarin tunkararta, sai fa in ta cin maka ba da ka iya. To mu tsaya nan, lokaci yayi, za mu tashi wannan gaba mai muhimmanci kuma zai kawo mana karatu mai kyau a gaba. Na'am. Ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita. Da a ce mutane sun yi aiki da abin da aka yi musu wa'azi da shi, to shi fi alkhairi kuma shi yafi a tabbatarwa akan hanya. Allah ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, tsayar da mu akan istiqama, ya kare mu daga talalladiya. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan shine karatun ƙarshe, sai bayan sati biyu. Bayan sati 2 insha Allah za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.